وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري، ونورا في عظامي، وزدني نورا، وزدني نورا، وزدني نورا، وهب لي نورا على نور.
Wannan addu'a ita mutum zai ta karantawa lokacin da ya doshi masallaci, yana cewa: Allahumma ja'al fi qalbi nura, Allah ka sanya haske a cikin zuciyata, wa fi lisani nura, Allah ka sanya haske a kan harshena, wa fi sam'i nura, Allah ka sanya haske a cikin jina, wa fi basari nura, Allah ka sanya haske a cikin idona, wa min fauƙi nura, Allah ka sanya haske a burbushin samana, wa min tahti nura, Allah ka sanya haske a ƙarƙashin ƙafafuwana, wa an yamini nura, Allah ka sanya min haske a damana, wa an shimali nura, Allah ka sanya min haske a haguna, wa min amami nura, Allah ka sa min haske a gabana, wa min khalfi nura, Allah ka sa min haske a bayana, waj'al fi nafsi nura, Allah ka sanya min haske a cikin raina, wa azim li nura, Allah ka girmama haske gare ni, wa azim li nura, Allah ka yawaita haske a gare ni, waj'al li nura, Allah ka sanya min haske, waj'alni nura, Allah ka maida ni nima in zama haske gaba ɗaya. Allahumma a'tini nura, Allah ka bani haske, waj'al fi asabi nura, Allah ka sanya haske a cikin jijiyoyin jikina, wa fi lahmi nura, Allah ka sanya haske a cikin namana, wa fi dami nura, Allah ka sanya haske a cikin jinina, wa fi sha'ari nura, Allah duk gashin jikina ka sa masa haske, wa fi bashari nura, Allah ka sanya haske a jikin fatata. Allahumma ja'alli nuran fi qabari, Allah ka sanya min haske a cikin ƙabarina, wa nuran fi izami, Allah ka sanya haske a cikin ƙasusuwana, wa zidni nuran, Allah ka ƙara min haske, wa zidni nuran, Allah ka ƙara min haske, wa zidni nuran, Allah ka ƙara min haske, wa habli nuran ala nurin, Allah ka bani haske akan haske. Du'a udkhulil masjidi. In mutum ya je ƙofar masallaci, ga addu'ar da zai yi lokacin da zai saka ƙafarsa ta dama a cikin masallaci, don masallaci ana shiga ne da ƙafar dama, sai wannan addu'ar ya ce:
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم.
Ya ce, A'udhu billahi al'azim, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma, wa biwajhihil karim, da kuma fuskar Allah mai karamci, wa sultanihil qadim, da kuma ikon Allah tabbatacce, mina shaitanir rajim, ka tsare ni daga shaiɗani wanda aka jefe shi daga rahamar Allah. Ko kuma ya ce:
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
Ko kuma ya ce zai iya wadatuwa da waccan ta farko, ko ya wannan ta biyu, ko ya haɗa su gaba ɗaya. Ya ce: Bismillah, da sunan Allah zan shiga masallaci, wassalatu wassalamu ala rasulillah, salatin Allah da aminci ya tabbata a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ftah li, ya ce, ya Allah ka buɗe min abuwa ba rahmatika, ƙofofin samun rahamarka. Du'a'ul khuruji minal masjidi, addu'an da mutum zai yi lokacin da zai fito daga masallaci, sai ya ce, ana fitowa ne daga masallaci da ƙafar hagu, sai ya ce:
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
Ice da sunan Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, salatin Allah da aminci ya tabbata bisa manzon Allah. Allahumma inni as'aluka min fadlika, Allah ina roƙonka ka buɗe mun ƙofar falalarka. Allahumma asimni, Allah ka tsare ni ka kiyaye ni, min shaitanir rajim, daga shaiɗani wanda aka jefe shi daga rahamar Allah. Azkarul azani, wannan zikirin mutum zai yi lokacin da ya ji ana kiran sallah. Ya ƙulu misla ma ya ƙulu mu'azzinu, irin abin da ka ji mai kiran sallah yana faɗa kai ma sai ka faɗa. Illa fi hayya ala salati hayya ala falahi, sai a gurin da ka ji mai kiran sallah ya ce hayya ala salati hayya ala falah, a nan fa ya ƙulu sai ya ce,
لا حول ولا قوة إلا بالله.
La haula wa la quwwata illa billah, babu wata dabara, babu wani ƙarfi sai da taimakon Allah. Shi ne abin da mutum zai faɗa lokacin da ya ji mai kiran sallah yana cewa hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Ya ƙulu sai ya ce, bayan an gama kiran sallah sai ya ce,
وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا، وبمحمد رسولا، وبالإسلام دينا.
In an ƙare kalmar shahada a cikin kiran sallah sai ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, haƙiƙa ni ma na shaida ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lah, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne manzon Allah ne. Raditu billahi rabban, na yadda da Allah a matsayin shi ne mahaliccina, wa bi Muhammadin rasulan, na yadda annabi Muhammadu manzo ne da aka aiko zuwa gare mu, wa bil islamu dinan, na yadda addinin musulunci shine addinin da Allah ya saukar, ya yadda abauta masa da shi. Ya qulu zalika aqiba tashahhudil mu'adhdhin, zai faɗi wannan ne lokacin da mai kiran sallah ya ƙare wato kalmar shahada. Yusalli ala nabi ba'da faragihi min ijabatil mu'azzin, yayi wa annabi salati lokacin da ya ji mai kiran sallah ya ƙare kiran sallah, sai ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ya ƙulu, sai ya ce bayan ya gama salatin,
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Ice Allahumma ya Allah, rabba hazihi da'wati tamma, mahaliccin wannan kira wanda yake cikakke, wassalatil qa'ima, wannan sallah ta tsaya, ati Muhammadan, ka bawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alwasilata, ka bashi wasila, wal fadilata, ka ƙara masa daraja, wa ba'athu maqaman, kuma ka tashe shi a wani matsayi mahamudan, abin yabo, allazi wa'attahu, wanda kai masa alkawari a cikin Alƙur'ani. Innaka, lalle kai Allah, la tukhliful mi'ada, ba ka saɓawa alkawari. Ya da'u li nafsihi bainal adhan wal iqama, mutum ya yi wa kansa kyakkyawar addu'a, ya roƙi buƙatunsa manya-manya tsakanin kiran sallah Da ta da iƙama. Fa inna du'a hina idhin la yurad, domin ya tabbata a hadisi, duk addu'ar da aka roƙi Allah tsakanin kiran sallah da ta da iƙama, wannan addu'ar ba a maido da ita, Allah yana amsarta. Du'a'ul istiftah, addu'an da mutum zai yi lokacin da ya shiga sallah kafin ya fara karatun Fatiha da Sura bayan ya yi kabbara harama. Wannan addu'a ana yin ta ne a ɓoye kafin ya fara karatun Fatiha da Sura, sai ya ce:
اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد.
Abin da yake cewa a cikin wannan addu'a, roƙon Allah yake yi wasu manyan buƙatu, ya ce, Allahumma ba'id, Allah ka nisanta, baini wa baina khatayaya, tsakanina da tsakanin laifuffukana, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nisanta tsakanin gabas da yamma. Allahumma naqqini min khatayaya, Allah ka tsaftace ni, ka tsarkake ni daga kusakuraina, kama yunqqa as-sawbul abyad min ad-danas,